San masu yin su. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu, ka kare mu daga sharrin wannan miyagun bayin naka. Ya Allah, muna roƙonka kai mana kariya, ka tsare mu, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana iyalanmu. Ya Allah, ka tsare mana addinin mu, ka tsare mana ƙasar mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka tausaya mana, kar ka ɗauke mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri a nan duniya, ka rufa mana a lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة مسلمين. Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahalicin halitta duka, muna gode masa subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa muka samu halarto wannan masallaci namu mai albarka, masallaci na ɗaya a cikin garin Jimeta a wannan Yola ta Arewa, kuma cikin jihar Adamawa. Muna ƙara godiya ga Allah kan wannan ni'ima da ya mana. Muna salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, da shi da halayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Manyan malamanmu waɗanda muke kiran sunayensu, muna ta musu addu'a saboda gagarumar gudumawa wacce suka bayar wajen yaɗa addini da ɗaukaka shi, kamar Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Shehu Abdullahi na Gwandu, da Sultan Muhammad Bello, da kuma babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da kuma almajirinsa a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Duka wayannan bayin Allah sun koma ga Allah, babu abin da za su iya yi wa kansu yanzu, suna jira sai dai abin da muka musu na addu'o'i. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kyautata makwancinsu ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah ya nauyaya ma'auninsu, ya sa mu tare da su a cikin aljanna firdausi baki ɗaya mu. Manyan malamanmu da suke mana jagoranci a yau, ana ta gwagwarmayan yada addinin musulunci dare da rana, birni da ƙauye, a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna yi masa addu'a, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna masa addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da himma da ƙwazo Da jajircewa akan gaskiya da yi don Allah, da shi da mataimakansa guda biyu da majalisu guda biyu da suke taimakawa, majalisar agaji da majalisar gudanarwa, da kwamitoci da bayan Allah masu taimakawa da dukiyarsu da matsayinsu da hikima da ilimin da Allah ya ba su. A ko'ina mutum yake, muna masa addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa yanda muke haɗuwa muna ta ayyukan nan tare, tafsiri, tarurruka, walima, wa'azuzzuka, duk abin da za mu yi don mu karantar da mutane, muna roƙon Allah ya sa mana a mizani ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah ya haɗa mu mana wannan abun, ya tattara mana, ya ɗora mana a ma'auni, sannan dukanmu a cikin yafiyarsa da rahamarsa ya sa mu a cikin aljannar firdaus. Yau wannan wuni da muke ciki, wato wunin Alhamis, shine wuni na uku na wannan wata na Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da shekara 42 daidai. Kuma wannan wuni yana daidai da ranar 14 ko? 14 ga watan huɗu. 14 ga watan huɗu ko 15 kai. A sai yau 15. 15 ga watan huɗu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2000 da shekara 21 kenan. Idan abin da yake rubuce a kalanda ya inganta, yau shekaran aihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kai shekara 2000 da shekara 21. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A jiya mun fara wannan sura, Suratu Maryam, sura mai albarka, har mun zo kan aya ta 21, inda muka fara ganin an yi mana kissa ta farko ta Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya, da yadda Allah ya nuna mana baya bukatan ɗa. To da yadda kuma mai bukatan ɗa ai sai wanda yake ya gaji. Inni wa ana al'azmu minni wasta'ala ra'su shayba ɗin nan, ai kaga kashi ya rududduge, ya gaji, da kyar ake tafiya ana jan kafa, sannan kuma ga kai yayi furfura. To mai irin wannan ne yake neman ɗa, amma ba Allah. Allah ba shi da ɗa. To sai muka fara kuma wato babban gidan nan, gidan wato Ali Imran. Wato Allah ya zaɓi waɗannan gidaje kaman guda huɗu. Inna Allah istafa Adama.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Zurriyatan.
ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم.
Allah ya zaɓi Annabi Adam ya zama jigo, shine farkon halitta, daga jikinsa ake wato fito da al'umma. Wa Nuhan, kuma Allah ya zaɓi Annabi Nuhu domin shine Adam na biyu. Bayan tufana ya halaka duniya duka, sauran duka a jikin Annabi Nuhu aka fito. To sai Allah ya ce kuma an zaɓi Annabi Ibrahim, shi kuma dukka ala Ibrahim, Isra'il, bani Isra'ila duk a cikin zuriyarsa suka fito. Sannan akwai ala Imran, shi kuma ala Imrana wato nan ne a Maryam da ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam suka fito. Don haka manyan gidaje ne wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya zaɓe su, zurriya ne waɗansu sashi akan sashi. Kuma Ubangiji masani ne, mai hikima ne da ya yi wannan haka. Saboda haka zuriyan gidan Ali Imran, domin shi Maryama ibnata Imran allati ahsanat.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya zaɓi Maryama ƴar Imrana. Imrana su ne Ali Imranan da Allah ya zaɓe su. Allah ya sa Annabi Isa a cikinta, aka haife shi ba mahaifi, kamar yadda aka halitta Annabi Adam ba uwa ba uba, aka halicci Hawwa'u da uba kuma ba uwa, to aka cika ta halitta da Annabi Isa ga uwa ba uba. To duka mutanen Fir'auna ne, ai mutanen Ali Imrana ne. To shine Ubangiji yake mana bayan ta koma gefe, jiya mun karanta, ta wanke jikinta sai ta ga mala'ika Jibril. Da ta ga mala'ika Jibril ta zo ta ce, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kai wannan mutum da kake zuwa wajena, gashi na koma gefe, gashi ina bayan gari, gashi bana tare da kowa, to ina neman Allah ya tsare ni da kai in dai ka zama mai tsoron Allah. Ya ce mata, a'a, aini manzo ne daga wajen ubangijinki, kuma zan baki ɗa, ɗan nan ko zai zama aya ga mutane, kuma zai zama annabin Allah, kuma zai zama haske ma duniya, kuma zai kira zuwa ga addini. To shine qala kadhalika qala rabbuki ko?
Na'am.
Haka ubangijinki ya faɗa, huwa alayya hayyin, abu ne mai sauƙi a wajen Allah ya kawo ɗa ba tare da wato uba ba. Walinas'alahu ayatan linnas, kuma Allah ya ce mun yi haka ne don mu sanya ya zama aya linnasi ga mutane, wato ya zama aya ne ga mutane su gane cewa Allah yana halitta a yanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna, kuma ya zama rahama ne gare mu domin a rahama ce a aiko al'umma wanda zai karantar da ita. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ai rahama ce ga al'umma duka.
Wa kana amran maqdiya.
Wa kana amran maqdiya, wannan al'amari ne an riga an hukunta. Karki damu ya ke Maryama, an hukunta wannan al'amari. Za ki aihu kuma babu uba, baki taba zina ba, kuma karki damu, Allah zai tsarkake ki. Na'am.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Fahamalathu, sai bayan ta haife shi, amin, bayan ta ɗauki cikin, fahamalathu sai ta ɗauki ciki, fa fan tabazat, sai ta koma gefe, bihi da shi cikin nan, makanan khabiya, a wani wuri manesanci daga mutane. Tana jin kunya a ce ta yi ciki. To shi kenan sai ta koma makanan khabiya, wani wuri wanda yake gefe. Na faja.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
To tana nan tana ciki, fa'aja a al-maqadu, sai naƙuda ya tura ta, ya ƙuntata mata, har ma ta zo ila jiz'in nakhlati, sai ta zo wajen wani kututturen dibino a bayan gari. Ta rasa inda za ta sa kanta, naƙuda ya kama ta. To shikenan sai ta zo a wajen wannan kututturen dibino, ta dafa shi ta tsaya. Qalat ya laitani mitu qabla hadha, tace ya kai tona, da na mutu ma kafin wannan rana ta same ni. Gashi ta ga ɗaya kunno kai, za ta haife shi ita kadai ba uba, za ta rasa yadda za ta yi da shi. Ta ce ma da ma dai na mutu ma kawai ya fi mini a ce ba ni da rai. Kuma wa kuntu nisiyan mansiya ko?
No.
Sannan kuma da ma dai in zama nasiyan mansiya, abin da ke an manta da ni a duniya, ba ni da wani a tarihi da za a karanta. Nisiyan mansiya shine kaman ka ɗauko kaya, ka yi lodi, sai abun har yana zubewa. To idan kana tafiya in ya faɗi ka waiwaya, kaga cewa ba zai amfane ka ba, kuma ba ka buƙatar sa, sai ka wuce ka tafi abun. To wannan abun shine nisiyan mansiya. To ta ce da ma in zama nisiyan mansiya ni da ya fi mini da dai in zauna haka. Ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nisiyan mansiya. Fanadaha.
فنادى من تحتها ألا تحزني قد جعل تحتك سريا.
Fanadaha min tahtiha, shikenan tana wannan bori na cewa naƙuda ya yi zafi, dama na mutu, dama an mance da ni a duniya, sai da ya faɗo. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗo, fanadaha, sai ya kira ta, mama na, karki bakin ciki mana. Kuma ya kira ta min tahtiha, daga ƙarƙashinta tun ma tukun daga faɗowansa. Allah ta zani, ya ce karfa wani abu ya dame ki na bakin ciki, karki bakin ciki. Kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, hakika Ubangiji ya sanya ruwa mai gudana a ƙarƙashinki. Ma'ana dama wannan wurin akwai ruwa, amma sai an jira a kwarfe a ɗan sha yana bulbula, shi yasa ma ta zo har ta yi wanke-wanken gashinta da kayanta a wannan wuri. To yanzu da ruwan ya kafe. To aihuwan Annabi Isa shi a batun nakhla ɗin nan sai ya sa ruwa yana ta ɓuɓɓugowa. Sai Annabi Isa ya ce mata, bayan ma haka ki duba gefen kin nan, ga ruwa yana ɓuɓɓuga, saboda haka ki je ki wanke ni, ki wanke. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Fakuli.
فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
Yace wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati. Annabi Isa ya gaya wa mahaifiyarsa, yanzu tunda kin yi wanka, kin wanke ni, kin sha ruwa, dole mai nakuda za ta ji yunwa kuma tana bukatan abinci wanda zai mai da jininta. Sai Annabi Isa ya ce mata, to wannan kututturen dibino matacce ne, Allah ya ce ki girgiza shi. Idan kin girgiza shi, lalle ne dibino ɗanye lokacin Allah zai sa shi dibinon nan ya yi ƴaƴa wanda yake kin ga ba ɗanye ba ne, kamar yadda kika haihu babu uba ɗin nan, to wannan dibino kuma shi ma za a haifi ƴaƴa yana busasshe kuma zai faɗo ki ta ci. Shi yasa ake cewa ɗanyen dibino ruɗab ɗin nan yana maganin naƙuda. In mace tana ci zai ƙara mata jini, kuma in jininta yana gudana zai ɗauke mata jini ya zama ya tsaya da lokaci wanda yake mai ɗan kaɗan. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce mata kici, in kin ci wannan ƴaƴan dibino, wa qurri aina, wa kuli washrabi wa qurri aina. Sannan wannan ruɗaban janiya ɗin in sun faɗo ki ci, washrabi ki sha ruwa, wa qurri aina, sannan kuma ki samu kwanciyar hankali. Qurrata ayun shine wato ka samu sanyin ido. Ma'anar sanyin ido da Larabci kwanciyar hankali da Hausa. To gashi kin ci, gashi kin ca, ga ɗa Allah ya baki, to ki kwantar da hankalinki, ki zauna, wa qurri aina, ki kwantar da hankalinki.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Na'am. To fa imma tarayinna min albashari ahadan, in dai kika ɗauke ni kina tafiya da ni, watakila ki gamu da wani mutum. Idan ya ce miki Maryama wannan fa, faƙuli ki ce inni nazartu lirrahmani sauma, ni ina azumi. Azumin su ba magana, ba ci, ba sha. To in kana azumi, ma'ana ka kame bakinka daga ci, ka kame bakinka daga sha, ka kame bakinka daga magana. To sun riga Bani Isra'ila sun san wannan. Sai ta ce yau ina azumi, faƙuli inni nazartu lirrahmani sauma, ki ce yau ne na yi alwashi zan yi wa Allah mai rahama azumi. Falan ukalliman
يوم إنسيا.
Falan ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi magana da kowa ba, tunda ina azumi ai ba dama in yi magana. In kika gamu da mutum ga kariya, Kar ma a dame shi da surutu. Wannan dan fa kin aiku ne, yaushe kika same shi? A kaza kaza, a to kin yi aure ne ko me? A idan kin gamu da mutum ga ɗa kina riƙe da shi, kin nufo gari, ki ce to inni nazartu lirrahmani sawma walan ukallima al-yawma insiya. Ni na riga wato na yi alwashi, shine ake kira bakance, na yi alwashin azumi ga Allah mai rahama, kuma ba zan yi magana da kowa ba, saboda haka shikenan dai kawai ba magana. Na'am.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Fa'atat bihi qaumaha tamiluhu ko? Fa'atat bihi qaumaha tamiluhu. Sai ta zo wa mutanenta tana ɗauke da yaro. Ga Maryama ga Annabi Isa. Qalu ya Maryam. Qalu ya Maryam, ya Maryama. Laqad jiti shay'an fariya, lalle kin zo mana da wani abin ki, abin kyama, abin gudu. Wannan abu a irin wannan gida na Ali Imrana wanda Allah ya zaɓe mu, a mu ne cibiya da tushen duniya, sannan ki zo da ciki kuma wanda ba uba, kai lalle laqad jiti shay'an fariya, kin zo da abin da yake ya kamata a guje shi. Ya ukta Haruna.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Sai suka sa ta gaba za su mata taron dangi. Ya ukta Haruna, ya ke dan uwan Haruna mutumin kirkin nan. Wato kaga in gidanku akwai mutane masu alheri, masu kirki, to in kai wani abu sai ce a ba gidan wani kake bane, yaya kuma za ka zo kai abin da ba daidai ba? A za ka ce ya ukta Haruna, ya kai yar uwan Haruna. Haruna dan uwansu ne, ba wai Annabi Haruna dan uwan Annabi Musa ba ake nufi a nan. A'a, Haruna ne wani bawan Allah salihi, mutumin kirki wanda yake cikin Ali Imrana. To har ana koyi da shi wajen alheri. Ya ukta Harun, ya ke yar uwan Haruna, ma kana abokin ra'a sau'in. Mu dai a tarihi ba mu san babanki mutumin banza mazinaci ba ne. Wa ma kanat ummuki bagiya, haka kuma mahaifiyarki ba mazinaciya bace. To ina kaga kika gaji wannan abu? Jama'a mu lura da wayannan maganganu. Idan ka yi zina ba mamakin ƴarka ta yi. Idan kika yi zina ba mamakin ƴarki ta yi. Amma in kika tsare, Allah ya tsare ki, to shikenan, idan kin haifi ƴa mace ma in ana so a yi zina da ita Allah zai kare. Kai ma in kai ƙoƙari ka tsare, baka yi zina ba kuruciyanka ka fita da kyar, to idan ka haifi ƴarka za ka ga Allah ya tsare ta, wato ba za ta yi zina ba. Domin wannan magana ta nuna cewa a mu dai abin da muka sani babanki ke Maryama ba mazinaci ba ne, mahaifiyarki ba ta zina ba, ta taɓa zina ba. To yanzu ke ƴar Imrana ce, Imrana matarsa Hannatu ce, ƴar wane, ƴar wane, ƴar manyan mutanen Bani Isra'ila. Sannan ki zo kuma ki ce wai kin zo da ɗa, wai sai ba za ki magana ba, wai yau kin yi kina azumi. To yanzu mu din ne za ki gaya wa haka, waye kika fi azumi? In za ki faɗi inda kika samo wannan ɗan, ki zo ki faɗe shi. Idan ba ki faɗa ba, duk abin da muka miki ba za mu yadda da wannan irin abin da kika kawo ba. Fa asharat.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Wa asharat ilayhi, abinda sai kawai sai ta musu nuni, ma'ana ku tunda ina azumi ba zan yi magana ba, ku tambaye shi. Kalu suka ce a abun naki ma ya zama har da izgili ne. Kaifa nukallimu man kana fil madi sabiya, ya za mu yi magana da wanda yake cikin tsumman haihuwa, sabiya yana ɗan ƙaramin yaro kuma sabiya ke muna kina magana da manyan mutanen garinku ne, kina magana da dattaɗin cikin iyalanki ne, amma yanzu kina mana wa kai ba wasa ba muke yi ba fa. Kaifa nukallimu man kana fil madi sabiya, yaya za mu yi magana da wanda yake A cikin tsumman haihuwa.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Kawai suna ta baba za su ɗauki manya-manyan matakai akan wannan baiwar Allah Maryama, sai suka ji jaririn ya yi magana. Kala inni Abdullahi, ta to ku dakata, kar ku matsawa mahaifiyata, ni bawan Allah ne, ɗaya kenan. Ataniyal kitaba, na biyu Allah ya bani littafi, wato Injila. Allah ya bani Injila, zan karantar da ku ita. Waja'alani nabiyya, kuma yanzu a cikin ku Allah ya maida ni annabi. To wannan zai ƙara rudar da wasu mutanen ma rudaddu. Yawa, a kaga kenan nan masu gudu su gudu kenan. Tunda dai in yaro yana jariri yana magana, to yanzu wannan ya zaka ɗauki wannan abu? Su ma fa mutanen daɗin fa suna da fa taurin zuciya. Idan damu ya ce jab, sai a sa a rediyo, a buga a jaridu, yau rana kaza ga watan kaza, a jiha kaza, a kaza kaza, wani jariri dan kwana ɗaya ya yi magana, har ya ce wai shi bawan Allah ne, shi ne kuma ya yi kaza da kaza da kaza, ya ce kuma ma Allah ya aiko shi har da littafi. To an dinga sharhi kenan a ban wannan magana, amma mutanen nan suka tsaya tsam, suka saurare shi. Ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya, ya sanya ni annabi, wa ja'alani mubarakan aina ma.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Kuma bayan haka ku saurara ku, in ji jariri Annabi Isa, Allah ya sanya ni mai albarka ne aina ma kuntu, a duk inda nake. Yanzu cikin ku da nake nan na kawo muku albarka ne. Wa ausani bis salati, kuma Allah ya mini wasiya in yi ta sallah, wa zakati, in yi ta zakka, ma dumtu hayya ko muddi, na'am. Yawa, wa zakati ma dumtu hayya, muddin ina raye. Ina raye sallah ta zama wajibi a kaina, zakka ta zama wajibi a kaina. Shine aka tsosano mana yanzu, wa aqimus salata wa atu zakata. To addini ne, ba mu ne farau ba, kamar yadda azumi ma ba mu ne farau ba. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. An farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta mutanen da ke gabaninku, sai dai kawai yanayin azumin daban. Wasu azumin su da daddare kawai suke yi, idan rana ta faɗi sai su yi azumin, gari ya waye kuma su sha ruwa. Kuma wasu kuma shekara guda, wasu kuma kwana 40. Annabi Dawuda yana azumi yau, gobe kuma ya sha ruwa, ya yi azumi yau, gobe kuma ya sha ruwa. Salihai kafin ma musulunci sukan yi azumin kwana 3 a wata. Da musulunci ya zo ya tabbatar, ya ce musulunci ya ce sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama kayi azumi a kwana 3 a cikin wata. Kuma aka samu azumi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, wato ranar Alhamis da ranar Litinin, shi kuma kowane sati yana yin guda biyu. To kowanne ka ɗauka, in ma ran 10 ga wata ka yi ɗaya, ran 20 ga wata ka yi ɗaya, sannan ƙarshen wata kwana 10 na ƙarshe ka yi ɗaya. Ma'ana in ba a cikin watan Ramadana ba, ai ka yi azumi kwana 3 kenan a wata. Kuma alhasanatu bi ashari amsaliha, idan an kai abu ɗaya Allah zai ninka maka 10. To idan kai azumi ɗaya kenan kaman kai azumi kwana 10 ne. In ka sake biyu kai azumi kwana 20. In kai azumi uku kai azumi kwana 30. Kwana 30 ai wata ne. Sai zama kwana uku uku da kake nan, idan shekara ta yi sai a ce kaman kai azumin shekara guda. Don Allah akwai faɗuwa a nan? To tunda ba faɗuwa, meye na ragwanci a ciki? Kuma azumin nan ba wai rana uku a jere aka ce kai ba. In so kana yin ɗaya sati, kowane sati ma kai ɗaya, in ba za ka iya yin na Alhamis da na ranar Litinin ba. To mu ɗauka ma dai saboda rana, ai a Jimeta da Yola ma akwai lokacin da ake ruwa, akwai lokacin da ake sanyi, akwai lokacin da yake rahamar Allah ta sauko. In akwai zafin rana yanzu, ba don watan Ramadana ba, ba za ka yi azumi ba, ka bari.
Amma in lokacin da zaka ji sauƙi yayi, ai sai kai. Dinullahi yusrun, addinin Allah ai abu ne mai sauƙi. Saboda haka ba za ka iya ba, kana wahala, ka je wajen aiki ka tagayyara, ka je kasuwa ka tagayyara, ka bari. Amma lokacin da kaga ka samu lokacin za ka iya azumi, baka damu ba, to ka yi. To haka dai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce an umarce ni da in tsaye da sallah da in ba da zakka ma dumtu hayya. Wa barran
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Wa barran bi walidati, kuma wata doka da Allah ya bani, in zama mai biyayya ga mahaifiyata a ko ina nake. Walam aku jabbaran, kar in zama mai girman kai, shaqiyan, marashin arziki, wanda in an je lahira zai shiga wuta. Kar in zama haka. Assalamu alayya.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Wannan duka fa mutane sun yi zugun suna kallon Annabi Isa jariri ana riƙe da shi yana magana. Ya ce wassalamu alayya, bayan haka aminci ya tabbata gare ni, yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, ranar da kowa ya zo duniya sai shaitan ya masa tsiya, to ni akwai aminci. Wa yawma amutu, ran da zan mutu zan tafi lahira in haɗu da Ubangiji lafiya. Wa yawma ub'athu hayya, da ranar da za a tada ni ina raye ranar tashin alkiyama. Kaga ya cusa musu tauhidi a nan. Na ɗaya dai akwai rayuwa, na biyu akwai mutuwa, na uku akwai kuma tashi ranar tashin alkiyama. Ai duk wanda ya yarda da wannan ya yarda da tauhidi. Ka yarda Allah ne ya halicce ka, shi yasa aka haife ka. Ka yarda kuma duk kwamacalan da kai a duniya da samunka da rashinka za ka mutu. To na uku, ka yarda ne in ka mutu kuma za ka tashi a maka hisabi. To wannan ai ba tauhidin da ya wuce wannan. Uluhiyya tana ciki, rububiyya tana ciki, a duka nau'o'in tauhidi sun shiga cikin wannan magana ta Annabi Isa, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wannan tauhidi ne tantagariya wanda mutane da yawa yanzu ma suna sako-sako da tauhidi. Ma'ana ba su yadda Allah shine mahalicci ba, ba su yadda Allah shine mai azurtawa ba, ba su yadda Allah shine mai ba da komai ba, ba su yadda Allah mai ba da lafiya ba, ba su yadda Allah mai kashewa ba, ba su yadda Allah shi ke rayarwa ba, ba su yadda ma ranar tashin alkiyama za a tashi ba. Domin in ka ga wani abin da yake yi a gidan duniya, to babu yadda za ka yi tsammani zai mutu ya tashi. Ko ka tambaye shi, anya wannan kana yi ne don kana tsammani in ka mutu za ka tashi? In kuma ka tashi za a tambaye ka? Ba abin da ya dame shi ba da harkar addini, babu. Shikenan kawai abin da ya tuna a zuciyarsa shi zai yi, shine addininsa. Sallah kuma ya gada ne, ba wai da ilimi yake ba. Yawwa, inna julɗo, baba julɗo, mama julɗo, kaka julɗo, shikenan ana nan. Amma a warti julɗo. To saboda haka a juulay ngam a ronu juulugo. Wato shikenan kana sallah don ka gaji sallah. Amma rukunin sallah guda nawa ne baka sani ba. Menene sallah ba ta kyau sai da shi baka sani ba, kuma kana raye a duniya, kuma baka tashi ka je zaka je ka nema ba. Yanzu menene yake kawo kabliya, abu nawa ne? Kuma badiyan ma abu nawa yake kawo ta? Kuma idan kabliya da badiya sun haɗu akan mutum, me ya kamata ya yi? Duk wannan baka tanade shi ba. Sannan ka je lahira kuma kabari an tambaye ka waye Ubangijinka, kuma kana tsammanin za a sauwaƙe maka ka faɗa ne? Yanzu in kuskure ya same ka ran lahira aka ce man rabbuka, ka ce anneratu allati takunu fi Jimeta atlubuha kulla yawmin wa laylatin. Ka san wala kiri fa in ya dube ka, kai ma ka san ba za ku yi shiri ba, ba za ku yi shiri da wala kiri a wannan. To kaga dole ka ce rabbi Allah. To in baka san rabbi Allah, rabbi Allah kuma ba da dabara irin na tsohuwa ta tsakar ɗaki, menene abu ɗaya? Abu ɗaya shine Allah. Menene abu biyu? Sama da ƙasa su ne abu biyu. Menene abu uku? Murhu shine abu uku. Me abu huɗu? Gaba da wai wannan shine tambayoyin kabari. Cap, an wuce nan.
Ina wannan gida, wala kiri ma Hausa yake ji ne tukun? Wala kiri ba magujen Bahaushe ne? Balle zai ce maka wa ke tsohuwa ta tsakar ɗaki. Ai a lahira ba tsohuwa. A'a, ke baiwar Allah ta cikin kabari, waye ubangijinki? Kawai haka zaki. Kuma sai Allah ya kore a faɗa miki da yaren da kike ji. Yusabbitu Allahu alladhina amanu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na'am.
ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Wa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya. Allah zai tabbatar wa waɗanda suka yi imani da tabbatacciyar magana da suka yi imani da ita fil hayati dunya, a wannan rayuwa na duniya. To, kaga kenan a rayuwarka da duniya in baka tabbatar da kalmar shahada ba, babu yanda za ka yi ka same ta a lahira. Domin in baka yi hankali ba, in an ce man rabbuka sai ka ce PDP, man rabbuka APC, man rabbuka mene ne wanda kake faɗa. To kaga nan ma wasa yayi ƙasa kenan ko? Domin abinda mutum ya mutu, a ƙarshen abinda ka mutu a kansa shine zaka tashi da magaginsa a kabari. Idan zaka je wani convention, ko zaka je wani sai da wani abu, ko zaka je sayan wani abu, ko zaka je gina wani abu, sai ka faɗi ka mutu, ko kana burin wani abu a jinya sai ka mutu, to wannan abun zaka tafi da magaginsa a kabari har mala'ika ya zo same ka. Idan baka gano cewa na bar duniya na koma lahira ba, sannan harkar lahira ɗin daban take da duniya ba, sai ka ɗauka kamar a duniyan kake, ka ce za mu je taro a ina? A Abuja, za mu zo mu fidda gwani. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, za ka sha duka, dukan wala kiri. Cap, ina zai yarda da wannan? Shi wala kiri ya san jam'iyyu nawa ne a Najeriya ma? Balle ya san PDP, balle ya san APC, balle ya san APGA, balle ya san wata tarkace can, balle ya san PRP, balle ya san wani abu da foton alade da foton waye duka ga su nan 90 da wani abu. Nan da mahaukan demokaradiyya, wa zai yi wa mutane jam'iyyu 90 da wani abu ko 60 da wani abu a ce wai ku 'yan Najeriya ku zaɓi wanda kuke so? Ai biyun ma ya aka ƙare da biyun ma tukun? Ko ina laifin ma biyu ko uku? In ya so in kana nan to, in baka nan to, in wannan shekarun ka yi adawa, wannan shekarun kuma ka ci. In ka ci a wannan shekarun kuma wancan ɗin su zama abin da suka ƙaƙala mana suka ce wai shi sunansa adawa. Musulmi ya yi adawa da ɗan uwansa? An taɓa yin haka jama'a? Adawa fa gaba ne. To amma sai suka ce a'a, adawa wato ka faɗi kurakuran mutum don ya gyara, in ji 'yan demokaradiyya. Adawa kuma ai kalmar Larabci ne. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Adawa shine dama abokin gaba. To kai kana yin adawa kuma na me? Banda kawai in dan uwanka ya ci ka ce to alhamdulillah, kai ne ka ci, ni ma na nema ban ci ba. To Allah ya baka ka ci, kuma na yarda da ikon Allah, kuma na san Allah baya kuskure. Yanzu bari mu haɗu mu gina jihar Adamawa, ko mu haɗu mu gina Najeriya. Shikenan, sai a yi ta aiki. Amma mutum yana aiki ana zagin sa, ana masa jafa'i, ana neman ina zai zame. In ya je zai magana ya ce, "Ladies and gentlemen, kaza kaza kaza," ya ce, "Kaga ya zage mu ma." Sai je a gaya wanda ba sa jin turanci ce, "Ai ladies and gentlemen, wai uwa ku uban ku ne sunan." Dan adawa yana iya faɗin haka ba. Don saboda an gani, balle irin Fulani wanda ba sa jin turanci ba jin da ba, o ɗo forta on. A nani o huɗi on, o wi on pat wala ko on nafata, wala on wala ko on yi'a, on dilla ka on suɓi mo meere. Non o wi, o warta no ƴama ƙuri'a, min hokkata mo. Nane wala mi yecci on na. Haka ne fa sharrin fa yake fa. Kai, adawa ba kyau, don Allah a bari. In an kaɗa gangan siyasa, ka tashi ka yi tallan abin da za ka yi wa mutane su zaɓe ka. In ba su zaɓe ka ba, ka yi haƙuri.
Wanda aka ce shekara 4 in yayi abun kirki a sake zaɓen sa, in bai yi ba shikenan, kai kuma ka zo ka yi overtaking ko ta hannun hagu ko ta hannun dama, duk ɗaya ne. Ka gani? To saboda haka ai in ana son zaman lafiya, ana son tattalin arziki a baka, ana so a taimaka wa talaka, to a haɗa kai a yi aiki. Kun ga mutum ya kama hanyar yin aiki, a taimake shi. In akwai wata shawara kana da iko, kai ka isa ka je ka gaya wa ko sunansa ADC ko sunansa waye ko shugaban tsaro na gidan gwamnati, ka ce ina so in ga mai girma gwamna. Ta barka ka gan shi, sai ka ce, "Gwamna, abin da kai kaza kaza ɗin nan, ina so ka taimaka ka gyara mana kaza da kaza domin kaza kaza." Shi kenan, sai ce to shi ma ba zai ki nasiha ba. Amma wallahi na gaya muku, ba gwamnan da zai yadda da zargi a duniya, ko ina, ko gwamnan waye. Ka zo ka zarge ni a cikin mutanen da suka zaɓe ni, ba zan yadda ba. In ka faɗi ɗaya, in faɗi uku. Amma in nasiha ne, sai mu je kai min nasiha in yadda. Sau nawa muke zuwa wajen gwamnoni muna masu nasiha, su rubuta a takarda kuma su aiwata. Ranka daɗe, ka yi kaza da kaza. Ranka daɗe, da aka yi kaza. Ranka daɗe, an bar mutane kaza. Ranka daɗe, a tuna da kaza, a tuna da samari, a tuna da kaza, su ma a taimake su, a tuna da hanyar gari kaza, a tuna da ruwa wanda za a baya mutane kaza, a tuna ce au gaskiya fa ba su gaya min ba, sai ya rubuta. Kwana ɗaya, biyu, wata ɗaya, wata biyu, in an samu wata garaɓasa daga Abuja, sai a sa muku a cikin aiki. To wannan bai duka tsaya kana zage-zage a gidan rediyo ba. Su kuma gidan rediyo karɓan kuɗi kawai suke yi. Sai zo ka zagi wanda ka ga dama, ka zargi wanda ka ga dama, amma ka biya mu kuɗi. To in ka biya su, shikenan. To in fa baka faɗi abin da ba daidai ba, Allah zai tambaye ka ranar tashin alkiyama, ka cewa ne ba kaza ba ne, kuma shi kazan ne. To yanzu sai ka zo ka faɗi hujja a gaban Allah mu ji. Tsayawa a gaban Allah a yi bayani aiki ne babba. Kuma kana jawo kanka irin wayannan ayyuka dare da rana, safe da yamma. Allah ya sauka. Ma kana lillahi an yattakiza ko?
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Na'am.
ما كان لله أن يتخذ من ولد، سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Zalika Isa ibn Maryama, wannan mai magana, inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati was zakati ma dumtu hayya ɗin nan. Zalika Isa ibn Maryama qawlal haqqi. Wannan shine Isa ɗan Maryama, wato magana ta gaskiya wacce take ba wai a'a dan Allah ba ne shi, qaulal haqqi, magana ce ta gaskiya. Allazi ko allazi fihi yamtarun, wanda kuke ta jayayya akai, a'a dan Allah ne, a'a shi Allah ne, wani Allah ma yana can, mahaifiyarsa ma Allah ce, Trinity, Yakubiya, Protestant, Roman Catholic, waye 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 duka. A'a, Isa ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, kuma Allah ya bani littafin Injila, kuma ya sa ni mai albarka. To yaya za ka ce Allah yana da ɗa? Ma kana lillahi an yattakiza min waladi. Shi Ubangiji bai cancanta ba ma, ba abu ne da ya kamace shi ya riƙi ɗa ba. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, ba zai riƙe ɗa ba. Idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun, sai ya gaya wa abin kasance, fa yakunu, sai abin ya kasance kawai. To saboda haka kaga idan ƴaƴa yake so da sai ya cika mana duniyan nan da ƴaƴa. A jihar Adamawa akwai ƴaƴan Allah 400, a jihar Gombe akwai 400, a Jos akwai 400, akwai sai kuma ƴaƴan Allah su ce to kowanne kuma Allah ya ce ku mana kaza da kaza. Hidiman su kawai ya ishe ka. Amma Allah ba shi da ɗa. Ba in kana bauta masa, bauta masa direct. Ba wani ka bauta ɗan ya je ga masa, ba wani ka bauta wani mala'ika ya je ga masa, ba wani ka bauta aljani ya gaya masa, ba wani ka bauta wani shehi ya je cewa Allah wannan muridina ne, don haka ina so ka sa shi aljanna. Wane mutum?
Allah Allah ne da sifofinsa da sunayensa, wallahi ba zai saurara wa wanda ya haɗa shi da wani ba. Wa anna Allaha rabbi wa rabbukum.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Annabi Isa ya ci gaba da magana, wa annan laha rabbi, lalle Ubangiji Allah Ubangiji na ne abin bautawa na, wa rabbikum kuma shine Ubangijinku, to da ni da ku duka fa'buduhu, mu bauta masa. Mu bauta wa Allah, hadha siratun mustaqim, wannan shine hanya madaidaiciya, bauta wa Allah shi kadai, kuma ɗaukan manzo bawan Allah ne, kuma wato halitta ce ta Allah, kuma Allah ba shi da ba. Hadha siratun mustaqim, wannan shine wato hanya madaidaiciya. Faktalafa al'azabu min bainihim.
نعم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ya ce musu shi bawan Allah ne, wa ma kana lillahi an yattakiza min waladin subhana, kuma ya ce wa anna Allaha rabbi wa rabbikum fa'buduhu, faktalafa al'azabu, sai ƙungiyoyin Kiristoci sai suka yi ta saɓani min bayni ma tsakanin su. Nasara suka ce Isa dan Allah ne, kuma shine dan Allah, wasu kuma suka ce shine dan Allah da kansa, wasu suka ce ɗayan uku ne, Allah uba, Allah ɗa da Allah mata, wato kamar Trinity. Akwai kuma Yakubiya masu cewa a'a, Allah shi da wani da Isa ne suke haɗu suka yin abubuwa, sai Allah babba ya turo Allah ƙarami a duniya, don haka Allah ƙarami shine Annabi Isa, shine zai yi ceto. Fawailul lillazina kafar, wannan kafirci ne a cewa dai Allah yana da ɗa ko yana da tamka ko yana da wani colleague ko yana da wani abu, wallahi kafirci ne. To fawailul lillazina kafar, lalle kalmar azaba ta tabbata ga waɗanda suka kafirta suka yi wannan abu, min mashhadi yawmin azim, in ka dube su mashhad a wata rana, wannan abin kallo na yawmin azim, na babbar rana tashin alkiyama. Wato ran tashin alkiyama fa akwai abin kallo, zaka ga wanda baka yi tsammani ba ya shiga wuta, zaka ga wanda baka yi tsammani ba ya shiga aljanna, zaka ga abun mamakin da ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Zaka ga abin da ido bai taba gani ba a duniya, zaka ga abin da kunne bai taba ji ba, zaka ga kuma abin da zuciya ma bata taba tunani ba. Haka in ka shiga aljanna ma zaka gani. To saboda haka a lahira zaka ga haulu, abin tsoro da firgita, ka ga mala'iku, ka ga aljanu, ka ga Ubangiji, ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka ya zo da mala'iku, za a gan shi kiri-kiri, ya zo ya zauna a kan kujerar mulki na sarauta na shari'a. Wa wudi'al kitabu wal mizan, a sanya littafi da ma'aunan aiki, a zo a fara auna wato ayyukan bayi, ana kallo. Ya yi sallah, bai yi ba, me yasa? Oho, tafi wuta. Ya yi sallah, eh, ya yi ta, ta yi kyau, eh, ɗan dama dama, ina akwai yafiya, akwai yafiyan Allah, to ya ɗan dakata a katangan Arafi. A'a, ya ba zai je aljanna direct ba, don ya ci kamuya muya, kayan mutane ya cinye, zamba, canji ya ki mayarwa, waye. To sai ce ka hau katangan Arafi ka jira. Wallahi hawa katangan nan shi ma kansa matsala. Allah rahma. Idan mutum ya leƙa katanga haka sai ga ƴan wuta, sai kau da kai, ce ya Allah kar ka sani ciki wayan nan fa. Sai leƙa can kuma sai ga ƴan aljanna, ya ce ya Allah ina so ka haɗa ni da wayan can. Ya ce a tsaya tukuna, aikin ka ne ai ya zo ya dakatar da kai, aikin ka yi shi feke-feke, kuma ga wani abun da ba zai barka ka shiga aljanna ba, domin haƙƙin wani sai Allah ya cire. To yanzu sai ka biya shi a yi tukuna. Yawa, biya shi kuɗinsa, biya shi kayansa, biya shi haƙƙinsa, biya shi amana, biya shi kaza, biya shi kaza. Sai ka biya an wanke ka tas. Idan baka da abin da nafiloli, sadaka, kyauta da za a biya bashi ranar tashin alkiyama, sai a riƙa ɗaukan kayan zunubin wa'ancan ana lafta maka.
Sai ce kawo shan giyansa na shekara 4, sai a zuba maka a cikin mizaninka. Sai a kawo cacan da ya yi na shekara 5, sai a lafta maka. Sai a kawo zinan da ya yi na shekara da shekaru, a Dubai ne, a Indiya ne, a Abuja ne, a Lagos ne. Wace yana tsammani in ya yi zina a Abuja mutanen Yola ba su gani ba, wai ba zina ya yi ba. Ko kuma in ya gudu ya tafi America, to in ya yi zina can mutanen Najeriya ba su gani ba. Allahu Akbar. To Allah dai ne yana ganin ka ko ina kake. La takfa minhum khafiya. Ranar ba wata rai da za ta buya wa Allah wallahi. A nan a yanzu ma ina za ka je ka buya Allah, tunda numfashi ma sai ka roƙe shi ya baka. Tukuna ba za ka rayu ba sai da sanin Allah. Kana wuri kaza, kana rayuwa, an baka numfashi, an baka gani, an baka ji, an baka kaza, tukuna sannan ka rayu. Don Allah ya ga dama kana zuwa America sai ya ɗauke idanunka, kyawawan mata duk ba za ka gansu ba. Kuma bature da tsiya, in ka ce lalabe za ka yi, sai kawo maka wani dunduruso ya ce, "This one very good, take this one." Kai ko baka sani ba. Allah ya sauka. To kaga baka da ido kenan, ko ba haka ba? To in Allah ya ga dama ya ɗauke idonka ko ya ɗauke ji. To fawailul lil ladina kafaru min mashhad yawmin azim. Ko za mu dan dakata a nan sai mu tashi. Ko ba mun zo wajen Ibrahim nan aya 3 ko? Amma kuma amma a lokacin ne muke gani yanzu dai 9:30 dot ko ya kamata mu bari in Allah yadda sai mu tashi wasmi bihim wa ko na. To Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya biya mana bukatunmu. Ya kamata mu tsare lokaci tunda akwai wanda suke zuwa daga nesa, kuma ƙarfe 9 zuwa minti 30 zai iya kai su gida. Bai kamata mu yi ta zura karatu, mu a ɗauke mu a mota minti 5 biyar a kai mu, sannan kuma mu bar bayin Allah ana tuhumar su, ina ka fito, yaya aka yi har ƙarfe 10 baka koma gida ba. A in kuma Allah ya taimake mu, kamar yadda aka saba, mai girma gwamna ya ga alfarman azumi ya sassauta, aka kai ko 11, to wannan kuma kaga za mu iya karatu har zuwa ƙarfe 9:30, har mu wuce ma 9:30 din. To kowa zai koma ya yi walwala, yan nafe suna nan da sauransu, kowa zai koma gida. Alhamdulillah, Allah ya sa yanda aka saba a yi mana haka a wannan wata mai alfarma. Na'am, to in akwai tambaya sai Imam Dauda yana kusa, sai gobe za a karanta. To sai mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يسر لنا أمورنا كلها يا حي يا قيوم يا رب العالمين. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka taimake mu, ka biya mana bukatunmu na alheri duka, ka tsare mu da tsarewanka, ka tsare mana mutuncinmu da addininmu. Ya Allah, ka ninka mana lada cikin wannan ayyukan da muka yi cikin wannan wata. Ya Allah, ka ninninka mana. Ya Allah madaukakin sarki, wanda ake yafewa a cikin wata, ya Allah ka sa muna cikin wanda ake yafewa kurakuransu, wanda ake ninka musu daraja. Ya Allah, muna roƙonka ka sa muna cikin wanda za a ninka musu daraja, wanda za a yanta su a cikin wuta. Ya Allah, ka sa mu yantattu ne. Ya Allah, ka rufa mana asiri, yanda ka rufa mana asiri duniya, ka rufa mana a lahira, ka taimake mu da taimakonka ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.